Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorial ɗin, muna buƙatar da a taɓa alamar subscribe kamar yadda ya nuno a ƙasar nan, sannan a taɓa ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗin mu a kowane lokaci. A daidai wannan lokaci, a yau insha Allah za mu gabatar da tutorial kan yadda za ka magance matsalar nauyi ko kuma sanin muhimman abubuwa guda uku wanda suka shafi wayan Android. Misali, a waya tana jan caji ko kuma tana shan data ko kuma tana nauyi. Wannan su ne abubuwa guda uku da za mu bayani a kansu. So kafin mu je kai tsaye ga gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna ƙara sanar da ku cewa shafinmu na Facebook mai suna Arewa Teach mun buɗe shi ne daga mun karɓar ƙorafe-ƙorafe da kuma ba da shawarwari da amsa tambayoyi. Idan ya kasance baka yi like na pejin ba, muna buƙatar da ka je shafin namu na Facebook mai suna Arewa Teach ka taɓa alamar like domin samun dukkan wasu tutorial da za mu ɗaura a YouTube, mukan sa su a cikin pejin namu. Sannan kuma kana tambaya za ka iya yi mana da kuma ba da shawara, duk za ka iya yi ta wannan shafin namu. So ga wanda ya kasance kuma sabi ne ga zuwa wannan channel namu mai albarka, da ƙasan screen ɗinsu akwai inda aka rubuta subscribing da jan rubutu. Muna neman alfarma a taɓa kalmar subscribing domin hakan shine zai baka damar samun dukkan wasu bidiyo ɗinmu da zarar mun ɗaura su, a kuma taɓa ƙararrawa domin ita ce za ta dinga alerting ɗinka duk lokacin da muka ɗaura bidiyo. Sau da yawa wasu sukan yin wasu abubuwa wanda hakan yakan haifar a ja data ko kuma caji ko kuma wayan ta dinga nauyi ko wasu abubuwa makamantan haka ba tare da mutum ya sani ba. So daga cikin abubuwan da sukan haifar da irin wannan abubuwan akwai wato wedge, sannan akwai animation launcher, baya ga haka sannan akwai tarin application wanda kai aiki da su wanda ba ka yi clear datan su ba. So abin da widget yake nufi shine wani shortcut da zaka ɗauko daga cikin application ka kawo shi kan screen ɗinka. Misali, daga nan akwai wannan abun wanda shi ma ɗaya ne daga cikin widget ɗin, wanda sashi a kan screen yakan ba waya damar da za ta yi nauyi ko kaga tana ma wasu abubuwa wanda ba ka sa ta ba, ko kuma da zaran ka buɗe datan ka kaga waya ta yi kamar ta maƙale ko na makamancin haka. Sannan idan ya kasance ka sa abu wanda yake da alama, yake da alaƙa da browsing, kamar misali wannan weather ɗin, da zaran na buɗe waya na, wannan weather shi da kansa yakan ja data ta yadda zai yi updating da kansa ba tare da na bashi umarni ba. So saboda haka sa ire-iren wannan abubuwan a ga waya ba su da wani amfani in dai ba wai kai ɗin a karan kanka ka shirya wani abu da za su yi ma aiki ba. A shawarce akwai buƙatan ka cire shi in akwai akan wayarka. Saboda haka bari mu removing na wayan nan, tunda wannan kamar ma lokaci ne kan wayan nan ko a saman wayan, ga time nan muna da shi. Saboda haka babu buƙatan sai mun ƙara sa wannan. Saboda haka za mu yi moving ɗin shi mu cire daga kan screen ɗinmu. Shi ma wannan za mu yi moving ɗin shi zuwa sama domin mu cire shi daga kan screen ɗin. So wannan shine matashi ko kuma stage na farko akan abin da yakan sa waya ta yi nauyi da sauransu. So bari mu yi skipping ko kuma mu cire wayannan abubuwan, sai mu je ga abu na biyu da yake sa waya tana yin nauyi. So bayan mun gama da widget, to me kuma yakan haifar da waya ta yi nauyi na biyu? So abun na biyun shine wato sa launcher ko kuma in ce sa wani hoto wanda zai dinga motsi a kan screen, wato akan wallpaper. Sau tari za ka ga mutane sukan ɗauko wasu application ko kuma launcher wanda za su sa ta akan wayar su, ga wasu abubuwa suna motsi, kamar misali ka ga icon yana motsi ko kuma ka ga ruwa yana motsi ko kuma wani ɗan gwaigwai haka. So duk sa wayannan abubuwan yakan sa waya ta yi nauyi ta yadda za ka ga tana ma wasu abubuwa wanda ba kai ne ka sa ta ba. Sannan kuma dama dukkan wani abu da za ka ga yana moving a cikin waya dole ne ya ja caji. So sa ire-iren waɗannan lancocin su ma sukan haddasa waya ta yi nauyi da kuma jan data, wanda a shawarce in za ka tambaye ni zan baka shawarar cewa ka cire shi. In kuma misali ya yi ma, to ka je ka dinga samu shi, ka dinga sleeping na application ɗin, saboda yin sleeping na application ɗin zai ba wa wayan dama da za ta dinga samun isasshen kuzarin da take buƙata yayin gabatar da aiki. A ƙarshe dai kawai shine in ya kasance akwai wannan launcher ko kuma akwai wannan application ɗin da suke moving ko kuma suke motsi akan waya, ka dakatar da su ko kuma ka goge su saboda ka samar wa wayanka isasshen abun da zai bata dama da za ta yi hanzari. So wannan kenan. Sai kuma abu na gaba wanda shine cikon na uku, wanda shi ma yakan ba waya dama da za ta yi nauyi ko kuma ta ja data.
Misali, bari mu je mu setting. In mun je setting, za mu duba app ko kuma application manager na wayan mu kamar yadda yake a nan wajen. So daga cikin wayannan application, bari ya ƙarasa buɗewa. Daga cikin wannan application akwai application ɗin da mukan yin aiki da su mai saving. Misali kamar Google Chrome. Google Chrome mukan buɗe browsing ko kuma mukan shiga internet da ita. Misali mukan shiga email ko kuma shiga Facebook ta hanyar amfani da ita. Saboda haka takan buƙaci mu sa password ko wasu abubuwa makamantan haka, wanda in mun sa takan ajiye su a matsayin saving. So ga wannan babu buƙata a ce mun gudanar da aikin a kanta tunda akwai abubuwan da take yin saving. Duk nauyin da ta yi za mu iya haƙuri da shi, in dai ba wai restore muke so mu yi wa wayan nan ba ko wani makamancin haka. So misali kamar daga nan akwai Arewa Teach, wanda mun taɓa Arewa Teach za mu duba storage. Ga storage a nan. So daga nan abin da shi application ɗin yake nuna mana shine nauyin shi application ɗin daga nan megabyte 12 ne ɗigo 99. Sannan akwai ayyukan da ake da shi wanda ya saving na data, wanda nauyin sa ya kama kilobyte ko kuma ya kama megabyte 13.75. So ire-iren wayannan application da muke yin browsing da su ko kuma muke aiki da su, za mu zo mu dinga clear data ɗinsu akai-akai domin mu dinga ba wa wayar mu damar da za ta yi aiki cikin sauƙi. So a yanzu daga nan ga wani application English, wanda in mun taɓa shi, shi ma zai ba mu damar da za mu ga dukkan abubuwan da suka shafi application ɗin, wato abubuwan da za mu iya yi da application ɗin, ko mu yi uninstalling ɗin ko mu yi posting ɗin shi. So daga nan za mu duba storage kamar yadda yake a nan wajen, wanda in mun taɓa shi shine zai kawo mu nan wajen. Wanda daga nan yake nuna mana cewa nauyin application ɗin megabyte 14.85. Sannan asalin nauyinsa na yanzu ya daɗu da kilobyte 228, wanda nauyin nasa ya koma megabyte 15.7, wanda za mu clear datansa domin ya zama cewa mun samu sauƙi. Wanda gashi daga nan nauyinsa yanzu ya dawo megabyte 14.85, wanda shine asalin nauyin nasa. So ire-iren waɗannan application ɗin ya kamata mu dinga zuwa muna clear data ɗinsu domin mu sauƙaƙa wayar mu da kuma ba ta damar da za ta yi browsing cikin sauƙi da kuma sauƙaƙa jan caji. Saboda ajiye ko kuma barin irin wani application ɗin ba tare da an yi clear data ba yakan haifar da waya yin nauyi da kuma jan data yayin yin browsing. So sai kuma wasu abubuwa da sukan faru yayin yin clear data ɗin nan. Abin da za mu lura da shi shine dukkan wani application da ya zama cewa muna yin aiki na musamman da shi, dukkan wasu application da suke da alaƙa da irin wannan abun, mu yi clear data ɗinsu. In ya zama cewa application ɗin ba ma aiki da shi, so za mu yi clear data ɗinsa. So daga nan ga wani application, Gajeren Labari na Algaita, wanda in mun taɓa shi, shi ma zai kawo mu a gida ko kuma cikin application ɗin ta yadda za mu iya uninstalling ɗin shi ko mu yi posting ɗin shi. So za mu taɓa storage kamar yadda yake a nan wajen, wanda daga nan nauyin application ɗin megabyte 20 ne da ɗigo 88, wanda nauyin sa ya daɗu da kilobyte da 320, wanda za mu yi clear data ɗinsa domin mu sauƙaƙa wayan mu. So haka za mu bi dukkan wasu application wanda ba sa connecting da wato saving na abun da muka yi ko kuma in ce ajiye wasu abubuwa, mai clear data ɗinsu domin mu sauƙaƙa wayar mu.